Masu bibiyar Nazari TV, barkamu da yau, ga wasu daga cikin labaran duniya. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta kafa wani kwamitin ƙwararru da zai tattara ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasa dangane da irin illolin da kamfanin haƙar uranium na Orano mallakin ƙasar Faransa ya haifar musu. Ƙungiyoyin fararen hula da dama ne masu fafutuka a wannan fanni suka alasan barka da irin wannan mataki da ƙasar ta ɗauko, biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da suka shayi shekaru aro-aro akan wannan kamfanin da ke haƙo ƙarfen uranium a yankin Arlit da ke jihar Agadez, arewacin ƙasar jamhuriyar Nijar in. A tarayyar Najeriya, sabbin hare-hare da 'yan bindiga suka kai ne a jihohin Kwara da Benue a tsakiyar Najeriya sun yi sanadiyyar rasuwar mutane kimanin 200, ciki har da jami'an tsaro guda 17. Wannan sabbin hare-hare dai a jihohi guda biyu na tarayyar Najeriya ya ƙara fargaba a zukatan al'umma, musamman wanda ke makwabtan wannan jihohin. A ƙasar Libya kuma, wasu da labarai ba su tabbatar da ko suwaye ba sun kashe Saifal Qaddafi, ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban ƙasar ta Libya. Rahotannin dai sun ba da shaidar cewa Saiful Al-Qaddafi na ɗaya daga cikin masu farin jini a huskar al'ummar ƙasar Libya. Kisan da 'yar uwar shi Dr. Aisha Qaddafi ta ce ba za su yarda ba su amshi gawar wannan bawan Allah, balantama karɓar ta'aziyya, sai an ɗauki fansa akan hakan. Idan muka gewaya a Gine Konakiri kuma, shugaban ƙasar ne Mamadi Doumbouya ya naɗa wata mai gyaran gashi a matsayin ministan mata, Patricia Lamade, 'yar shekaru 39, ƙwararra ce a fannin aikin lauya. Kakata ta yanke saƙa ne ta hanyar naɗa ta a matsayin ministan mata, lamarin da masana sun ce hakan ya yi daidai duba da kuzarin matar a fuskar mata. To masu bibiyar Nazari, duk duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan labarai da muka gabatar muku anan bisa Nazari TV.